Farko ina godiya ma shugaban karamar hukuma da ya tsaya ka'in da na'in ya ga an yi wannan abun ba tare da an yaudarar da wani ko cutar da wani ba.
Gaskiya wannan kyauta da aka mana wannan watan azumi, baran ma wannan watan azumi, wata mai alfarma, muna godiya, muna godiya. Ubangijin Allah ya sa gwamna ya hau shugaban kasa, domin dalilin gwamna muka samu wannan kayan, tun da karamar hukumar mu ta shaida. Allah ya saka da alheri, zai taimaka min ta wajen yadda dan yin ciyar da wayannan yara marayu wayanda suke gabana. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Gaskiya mun ji daɗi sosai, mun gode, muna addu'a Allah Ubangiji ya taimaki gwamna, Allah kuma ya ƙara masa buɗi, ya raba sa da mahassada. To gaskiya zai taimaka sosai wajen buɗe baki, saboda yanayin rayuwar da ake cikin komai yayi tsada, amma dai mun gode sosai gaskiya da wannan taimakon. Mun gode wa kowa da kowa, manyan mu na da gaskiya suna ƙoƙari, Allah Ubangiji ya dafa musu suma. Saƙon da muke da shi shine muna jin daɗi yanayin yadda suke taimaka mana, amma muna sake miƙa ƙoƙon baran da a ƙara taimakawa.
Kun ji saƙon Bambi 'yar tafiya babu tsayawa. Gaisuwa gun kwamarar gaji gwagwar zan tafiya. Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
In ji Bambi ita za ku zaɓi ƙaura.
E, za mu ƙara zaɓar Bala na A'i, ba mugu ne ba.
Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
Ye, in ji Bambi za ku zaɓi ƙaura.
E, za mu ƙara zaɓar sa, Bala na A'i ba mugu ne ba. Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
Ni tambaya zan muku, za ku zaɓi ƙaura?
E, za mu ƙara zaɓar sa, Bala na A'i ba mugu ne ba.
Bismillahi Allahu malikal mulki.
Iye.
Gaskiya muna matuƙar godiya da farin ciki mu wannan gwamnatin. Ubangijin Allah ya sa shugabanni na baya da wanda suke kan mulki, Ubangijin Allah ya sa ya daure, Ubangijin Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi, kuma ya ba su abin da da su iya da wanda da su ba mu. Muna godiya mai girma ciyaman, Ubangijin Allah ya kare shi da duk wani sharrin masharranta, sharrin mutum, sharrin aljani, duk wani sharrin da zai bibiyar rayuwar shi, Allah ya kare shi da shi, kuma Allah ya kare taimakon shi, ya kara ba shi kwarin gwiwa a taimakon al'umma.
Eh, sai godiya, domin gwamnati ta yi abin da jama'a suke so, tana taimaka ma talakawa kamar yadda ya kamata. Sai dai a yi ƙoƙari duk da haka, in akwai wani hanya da za a ci gaba da taimakawa, a sake karawa, domin wannan kima ne za su iya samu. Ya zai taimaka mu masu azumi. Ni ma ni Krista ne, amma an sa sunana a ciki, kuma kaga ya yi kyau, don a wannan lokaci akwai wayanda ko abincin yau ba su da shi. Kaga wannan zai taimaka musu yadda za su sami na buɗe baki da sauransu. Mu da ba ma Kristoci a musulmai ba ma, mu ma muna murna, mu ma mun samu a ciki. Yawa, ba wani cewa an yi wariya, don a nan yankin ka duba akwai Kristoci da yawa, akwai musulmai da yawa, so an yi rabo yadda ya kamata. Ni Krista ne kuma na samu. Ciyaman da gwamna, Allah kara masu himma su ci gaba da taimaka ma talakawa. Sai godiya, aiki na ci gaba, muna ce masa mun gode, mun gode.
Eh, na sami masara. Eh to, gaskiya na ji dan daɗi a raina, don ban tsammaci zan samu ba, kuma Allah ya sa na sami rabo na yau. Eh to, zai taimaka na kwana 2 kam, na gode. Yawwa.
Farko ina godiya ma shugaban karamar hukuma da ya tsaya ka'in da na'in ya ga an yi wannan abun ba tare da an yaudarar da wani ko cutar da wani ba. Kuma muna godiya ma mai girma gwamna, dama mun zaɓe shi akan haka ne, kuma muna da tabbaci akan mai girma gwamna zai iya mana abin da ya dace. Kuma mu mutanen da muna tare da mai girma gwamna 100%. Muna sa ran ko shugaban ƙasa zai zamo, mu da mu bashi goyon baya 100% sakamakon yadda yake mutunta mu da kuma al'ummar jihar Bauchi gaba ɗaya.
Adalci, iya adalci, mai girma shugaban karamar hukuma ya yi adalci, an yi shi, gashi ana karɓa cikin layi, hankali ba wani tashin hankali, ba komai. Eh, wallahi ya zo a lokacin da yake ya kamata, dan yanzu haka da nake fara ma maganan nan, wallahi abin da nace bana da naira da zan ba da ma iyalai na yanzu haka yau.
Sanadiyan wannan abin kaga za mu yi azumi cikin kwanciyar hankali. Shine abin da muke wa Allah Ubangiji ya saka masa da alheri, Allah ya sa ya wuce shugaban kasa.
Ba.